Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ka tambaye ni sunana, sunana Mansur, sunan mahaifina Isa, ɗan Muhammad, ɗan Musa, ɗan Shu'aibu, ɗan Abubakar. Kuma ni Bafulatani ne, an haife ni a Bauchi, iyayena ma dukansu ‘yan Bauchi ne, mahaifiyata da mahaifina dukansu ‘yan Bauchi ne. An haife ni ranar Lahadi ne, 21 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1394 ta hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace a Gregorian calendar 1974. Kuma na yi karatuna da tashi na duka a unguwar Yalwa, shi yasa ka ji ana jingina sunana da Yalwa. Yalwa sunan unguwa ce a Bauchi wadda take wajen garin Bauchi a kusa da jami'ar ATBU, inda yanzu nake matsayin babban liman. Kuma na yi karatun firamare a Yalwa Practicing School, na yi karatun secondary school a nan a Bauchi Teachers College ake ce mata. Sannan kuma na yi karatun jami'a, kafin shi na yi karatu na diploma a College for Legal and Islamic Studies da ke Misau, inda na karanta shari'a da kuma dokokin Turawa. Sannan na yi karatu a nan Kano, Jami'ar Bayero, a tsangayar law ko kuma karatun dokoki, amma ban kammala ba. Daga baya sai na koma Jami'ar Musulunci ta Madina, inda a can na kammala digiri na a shari'ar Musulunci. Sannan kuma daga baya na je na yi karatu na digiri na biyu, masters kenan, a Jami'ar ƙasa da ƙasa ta Musulunci, International Islamic University da take Malaysia. Sannan sai kuma a nan kuma na yi digiri na uku, wanda ake ce digirin digirgir, na yi PhD, duka da masters da PhD na a abin da ake ce comparative laws, wato alkanunul muqaran, dokoki, haɗin gambizan dokoki na duniya, yanda ake haɗa tsakanin dokokin ƙasashe na duniya da kuma dokokin Musulunci, ina ne inda suka yi daidai, ina ne inda suka rabu. Sannan kuma bayan na dawo ne na ƙara neman ƙwarewa a ɓangaren dokokin Najeriya, inda na zama barista ko kuma lauya. Sannan kuma ina karantarwa a jami'a, ina tsangayar law ko kuma tsangayar karantar da dokoki da take Jami'ar Bayero a nan. Yanzu na kai mataki na ƙarshe na professor. Sannan kuma ina kuma karantar da addini kamar yadda ka sani. Ina da ɓangaren karantar da addini, kuma na fi son wannan ɓangaren sama da kowane ɓangare da nake ciki a rayuwata, shine na karantar da mutane da da'awa ta Musulunci. Wannan a taƙaice shine bayani akan kaina.
Yau malam, za mu so mu ji yadda ka yi hadda Alƙur'ani mai girma da kuma yadda ka kai karatu a gurin wasu malaman har ka kawo wannan matsayin.
To, alhamdulillah, na yi karatu na Alƙur'ani a tsari na karatu na irin namu a gida na gargajiya, karatun allo. Sannan kuma na yi karatu kuma irin na tsari na zamani na Islamiyya. Na kuma yi haddar Alƙur'ani, na kuma yi karatunsa a nan gida da kuma waje. Galibi karatu na fara ne daga tsari na gargajiya a gida wurin mahaifina. Mahaifina malami ne, Malam Isa Muhammad Yalwa, har yanzu mahaifina yana nan. Sannan kuma na yi karatun allo wurin waɗansu malamai a Yalwa. Akwai Malam Tukur marigayi, Allah ya ji kansa da gafara, na yi karatun allo a hannunsa. Sannan kuma na ci gaba da yin karatun Alƙur'ani har zuwa lokacin da Allah ya sa na haddace shi, galibi a wurin mahaifina ne. Duk da cewa mahaifina lokacin ba a zaune yake ba, amma dai na samu kaso mai yawa na samun yin karatu a wurinsa har zuwa lokacin da Allah ya sa na haddace Alƙur'ani.
Ba zan iya tuna gaskiya wata shekara ce zan iya ce maka yanzu na yi hadda Ƙur'ani ba, na dai san ina da yarinta lokacin, kuma ina kuma tuna cewa a lokacin a iya sani na a cikin yara matasa ni ne ina tsammani na uku da na sani wanda na haddace Alƙur'ani, in dai haddace irin ta wanda za a yi karatu da tajwidi a cikin tsarekuna duka, bayan mutum ɗaya biyu da zan tuna sai kuma ni kaina. Sannan kuma na ci gaba da sha'awar ɓangaren karatun Alƙur'ani ta hanyar musamman kuma karatun tajwidi. Lokacin da yake babu wasu malamai ƙwararru da yawa na tajwidi a Bauchi, na tafi garuruwa da yawa, na ƙaru a wurin malamai da yawa. Sannan kuma na riƙa amfana da kaset-kaset na malaman ƙira'a na duniya Larabawa a wancan lokacin, musamman a Sheikh Muhammad Siddiq Al-Minshawi da a Sheikh Abdulbasit Abdulsamad da kuma a Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari. Na yi ta amfani da kaset-kaset ɗin waɗannan in saurara daga farko zuwa ƙarshe saboda ya ƙara mun gane yadda tajwidi yake a aikace. Sannan kuma na yi kuma karatu na Alƙur'ani, ban daina shi ba har yanzu. Duk inda na samu malami wanda na ga zan iya ƙaruwa da shi, ina ci gaba da koyon Alƙur'ani. Babban malami na a yanzu wanda na fi amfana da shi shine malamin da ya bani ijaza ta Alƙur'ani, wanda na yi karatun Alƙur'ani da shi a wurinsa, a Sheikh Muhammad Abdulhamid Abu Rawash, a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kusa da Rauda, Ar-Raudatu Sharifa. Ya karantar da ni Alƙur'ani, kuma har yanzu yana matsayin malamina na Alƙur'ani. Dattijo ne sosai, wanda ya gaya mun cewa kusan lokaci ɗaya suka tashi da su Muhammad Siddiq Al-Minshawi, ba Misire ne. Saboda haka na yi karatu a wurinsa kuma ya ban ijaza. Sannan na yi karatun Ƙur'ani kuma a wurin waɗansu malamai duka a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai a Sheikh Yusuf Aljazairi, akwai Sheikh Ahmad Al-Maimani, limamin masallacin Masjid Bilal a wancan lokacin. Duk waɗannan suna cikin waɗanda na yi karatu a wurinsu lokacin da nake jami'a, ina matsayin ɗalibi a Jami'ar Musulunci ta Madina. Sa'an nan kuma na yi karatu na addini, kuma har yanzu ina koyon karatun addini a wurin malamai da yawa a nan gida da kuma a waje, musamman kuma cikin malamanmu Larabawa waɗanda muka yi karatu a wurinsu ko a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma a jami'a a matsayin malamai na karatu na tsari na cikin aji da kuma karatu na gida na zaure. Sannan kuma akwai malamai da yawa kuma daga cikin malamai 'yan Najeriya waɗanda muka yi zama tare da su a Madina, waɗanda suke gaba da mu a karatu da aji da matsayi. Na riƙa zuwa har gidajensu, na yi karatun zaure a wurinsu. Malaminmu.